Barkanku da kasancewa da mu a kodayaushe inda kuke biye da mu a faɗin Najeriya duk inda muka taka. Yau gani ga Mamman Bashar Ɗan Liti kamar yadda kuka sani, kuma muna cikin wannan gari na ƙasar Daura, za mu ce wato garin Daura, wanda muka to wannan wasanni na gargajiya da za a yi. Ga dai Mamman Bashar. Mamman Bashar, me za ka ce wa al'umma, musamman mutanen Daura?
Musbahu, duniya sai Allah, Musbahu, duniya ba ki cika. Duniya ai alhamdulillah Daura.
Sarki, alhamdulillah Daura sarki. Sarki.
To shi wannan labarin za a yi shi daga
Eh, sai mu je.
Labari na musamman. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya wannan yanki da yankin Daura, fi sabilillahi, wannan mai girma ciyama Ahmad Aliyu Baban gida.
Baban gida. Yarjaji ba.
Yarjaji, gaskiya ya yi abin da ba a taɓa tsammanin za a yi irin wannan abu. Na farko ni abin da zan ce, kaga abin da ya yi ne a ce ya fidda budget wanda za a sa ya sa ko abin da ya sa mashin sabo kasiya, ya ce na biyu 500,000, na uku 250,000. Ya ce mutanen karkara, mutanen yankin Daura mutum shida, mutanen wanda suka zo daga ko ina da ko daga ina ka zo su ma mutum shida, mutum 12. Kuma sai ya ware wani kuɗi da bai ce ba a wani sa nan maraki wanda ya kai kimanin naira miliyan 1 da wani abu. Ya ce kuma wannan mutanen karkara, yan damar suke na karkara, don haɓaka su, don zaburar da su, ya ce to a sa musu sa da rago da ya kai kimanin 600,000, sannan a ba da kuma 150,000 wanda za su riƙe na uku. To tsakani da Allah, kuma ya ce kuma wannan biki da za a yi biki ne na tunawa da ɗan Dunawa, saboda su sun san da cewa irin abin da ɗan Dunawa ya kawo wa yankin Zangon Daura, ya kawo musu suna, kuma ya ɗai haɓaka yankin Zangon Daura, kuma ba su manta ba. To da lokacin da ya hau ciyaman ɗin, ga yana ƙoƙarin cewa ya za su yi su haɓaka da wannan. Yanzu da za a ce waɗannan sauran mutane suna yin haka, yanzu ai akwai shago ko kuma akwai ɗan Sa'inna. Yanzu Sa'inna, ai a ce mutanen Sa'inna local government ɗin su za su Sa'inna za su ce a to bari mu yi mu fidda budget wanda za a yi a tuna da ɗan Sa'inna, tunda ai ya kawo wa Sa'inna suna.
Haka ne.
Tunda ko wasu da yawa dalilin sa ne suka san Sa'inna. To kaga ai irin ƙoƙari da yayi wa Sa'inna, kan kuma irin da aka wa Shagoiwa Mafara, to ya kamata a ce su ma shugabanni su a wannan mutum ba jarumi ne, kuma ya fito tun iyaye da kakanni ya ƙoƙarin fito da sunan sunan garin nan.
Sunan garin
To bari a fidda masa wani budget daban da za a zo a yi wasa, a ji daɗi, a yi walwala.
A kafa mata tiyata ta.
Ta to kaga wannan shine yake jawowa cewa kowa ya tashi zai tsaya ya yi abin da ya kamata, shi ma ya fidda sunan jihar su. Ko mulki kake yi, za ka yi abin da ya kamata cewa a faɗi tarihin ka. To wannan ƙoƙari da ya yi gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ya ba, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ya ce wannan abu ba za a mai da shi duk shekara sai an yi, saboda zaburar yawa ya zama Yawa ya zama wannan wasa, wannan sallar ta ɗan Dona.
Ya zama zaburar da matasa.
Kuma ya ka duba gani musu babu iya abin da jikoki da ƴaƴa da waye, kowa ya haɗu. Ka duba yadda mata suke zanzana ma. Goma gani.
Wallahi Na gani ga misali yarsa an bige ɗan garin. Kawai muka ga tana ta kyarma.
To, ka gani.
Kamar ta tashi ta shiga.
To ka gani, to haka ake so, kuma an haɗa zumunci tun na wancan garin na wancan. Na gani ban na ga mutane da ma na daɗe ban gansu ba, kuma na ga mutane da kaman kuda.
Sarki, wa'annan yan damba da kaga suna bullowa ta sako da sako, idan aka ce ana son sarki a gyara wa'annan yara a samu me ake so, ya kake ganin za a yi?
To gaskiya musu bawo, fi sabilillahi, ai shine kiɗin, shine mukullin dan zaburar da su da yayi.
Shi honorable.
Honorable zaburar da su da yayi shine kaga sun fito kwas da kwarto. Rashin kula ne da sa wani tournament wanda dama su sun gaji abin, ko buge su zaka su tafi lahira sai sun yi. To idan aka ce ala zaburar da su, ala wannan championship din, ala ba da su, matasa ne za su taso da yawa wanda su zo, wanda su da dambe, wasu na haɗa zumunci. Kasan abin da ya kawo musu bawo, kaga cewa gari ana samun rashin zaman lafiya, irin karkarar nan da wancan garin, na wancan garin bai san na wancan garin ba, na wancan garin bai san na wancan garin ba, wancan garin bai san na wancan garin ba. To kaga dole ne ya zama da cewa idan yaro ta so da kuruciya, ya ga cewa ƙarfi na jin ƙarfi na jin abu da ƙasa, dole ne ya shiga harka ta banza. Idan yana shaye-shaye zai shiga harkar bandits. Amma idan ana haɗa zumunci, a haɗa a gari kaza, a zo a yi wasa na karkara, za a san wancan, wancan zai san wancan. Ka zo ka tara wanda ka sani?
Na ba zai yi.
Ka zo ka yi wancan wani wanda ka sani? To da haka irin waɗannan abubuwan da gwamnati ta ƙi kawo wasu sarakuna na ƙauye da masu unguwanni su hana a zo a yi wasa na can wurin a san saurayi ba abin da yake so illa a zo a yi nishaɗi, a ba shi ba kuɗi yake so ba, sai dai nishaɗi sauran mene. To idan ana haɗa gari da gari suna haɗuwa, za a yi aure na farko, zumunci zai haɗu.
Zaka san wancan dan garin wancan, ko garin zuwa kai garin su wani, zaka ce a wani dan gari, bari je wurin wani a dan gari kaza ne, balle a haɗu gari kaza.
Ko fita aka yi.
Ko fita aka yi awai, da ce ai na san wani a dan gari kaza, ka san wani, eh ka san, to za a ana haɗuwa. To idan babu wannan, to babu zaman lafiya. Balle wannan yankin na yankin nan wani zango da Daura ga baki ɗinsa akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaga kuma ya ƙara shi ma ya ƙara zaman lafiya da kwanciyar hankali. To fi sabilillahi, mu dai a matsayin mu na shugabanni da muke son dambe ya ci gaba, ba wai kuɗi ba ne a gaban mu, ci gaban abu muke so. To amma gaskiya ni na ji daɗi 100%, dan kaga magana ta gaskiya, an gayyace ni, shi ma ya gayyace ni, ya ce mu lalle ga ni ne zan yi organization ɗin wannan abu, ni ne zan yi abin da na ce. To ya ce nawa za ba? Na ce a ciya ma ai ba ni ba magana kuɗi nake ba, magana ce yadda ka kawo ci gaba, ni ma zan ba da gudun mata.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abin yayi ga kwana 3 ina Daura, ban je ko ina ba. To ai alhamdulillah, da za mu samu a ce irin waɗannan abin, to in Allah da wasan mu zai kawo mana zaman lafiya na karkara da loko da ruwa, yan ƙasa za su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, balle mu ƙasar Hausa. To muna godiya ga wannan abin da aka yi, kuma in Allah da yau za a yi final, za mu ga kuma me zai faru insha Allah.
Mamman Bashir, mu juya mu je dan leƙa jihar Kano, wasu za su zo su ji labarin jihar Kano. Ana tunanin cewa za a juya kusan juyi na kusan biyun ƙarshe wanda za a koma. Ko me Mamman Bashir zai ce a wannan wasa?
To da farko dai wasa dai na tabbatar da cewa abin da ne da tabbatar cewa mutum 12 ne suka yi Suka rage.
suka rage.
Gurmaɗa suna da mutum bakwai, kudu na da mutum ɗaya, arewa na da mutum huɗu. Na farko mu dai abin da za mu ce ɗaya ne, za mu je mu zuba ta shida su ɗauko shida. Biyar ɗin nan za mu sa a cikin hula. Wannan 'yan arewa da kudu na guda ɗaya su je su ɗauko biyar, kaga zai rage biyu. To biyun da aka ɗauko su za su yi a junansu.
A'a, idan suka ɗauko biyar, kowa za su buga wasa da su.
Za su buga wasa, Yawwa.
kenan biyar. Mutum biyun nan da suka rage, su kuma can za su buga wasa a junansu.
Junansu zai rage wa mutane mutum shida. To idan Allah ya yarda, a haka din za mu san yadda za mu yi ko mu sake nazari, sai mu ga ya za mu yi mu tankaɗe har a samu na huɗu.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Eh.
Ka ga yanzu ai an rage, kuma yanzu za a yi wasan. Kowa zai ci sarautar nan, za a san da cewa to fa sarautar da ka ci da ya rage mutum 12 a Gurmada. To kaga abin ya riga yawan da cewa in an ce za su yi dambar gida gida, za in ka ci ma za a ce ma a to ai wani ya ci, zai ba wani kaza, zai ba wani kaza, zai ba wani kaza. To yanzu ko gurzin da gurzin da kai ka san ko ta tango da hankali, za a iya samun Gurmada su zama mutum huɗu, wannan su zama mutum biyu, ko kuma ta kankaɗe ta kankaɗe ma a ce guda uku nan, uku uku nan, uku nan, ko ba gane ba.
Uku uku nan, za ta iya faruwa,
Za ta iya faruwa bayan da ba ta faru ba. Da haka wasan dai gaskiyan Allah da zai ba da sha'awa fiye da yadda ake tsammani. Kuma muna fatan dai Allah sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
Gaskiya ne. To masu kallon mu, kun ji mu da Mamman Bashir Ɗanliti.
Muna fatan cewa mai martaba sarkin Kano shi zai ba da wannan wannan kyauta idan Allah ya yarda shekarar bana, in Allah ya yarda.
A wannan lokaci. Wannan gasa ta jihar Kano. Gaskiya ne. To kar ku manta, masu kallon mu, a koda yaushe muna sai da maganin sanyi, maganin ulcer, da kuma da zan ce fura da nono. Mamman Bashir, ka sha fura a garin nan ka koshi. In na ce fura zaka ce ai na zo Daura da shi sa To insha Allah rabbi.
A ba ko musu ba ai. Dole sai ma guzuri da fura dole ne.
A Mamman suki ba za mu kai wa.
Amma ba su yi ba.
Eh, Mamman suki ba za mu kai wa.
Ai shi.
Na san Eh.
Alhamdulillah, salamu.
To mun gode masu kallon mu, in Allah da ku biyo mu, muna da maganin ulcer garanti da ikon Allah. Bayan Allah mun gode yawa.